Mijin Haihuwa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Sun sa kin manta da yes da no. Dariya ne kawai. Ta ce, to ya kwana biyu? Na ce lafiya lau alhamdulillahi. Dama cewa zan ya kamata ki koma 'yan sana'o'inki. Na samu riba alhamdulillahi a ƙarshen wannan shekarar. To na tura wa babarmu da kowa nasa rabon da na ware, ke ma ki turo akawun ɗinki zan sa miki 200,000. Sai ki koma kiwon kajinki tunda kin yi keji babba kuma kin san harkar. Murna ce ta sa na miƙe na fara taka rawa ina magana, muryata tana rawa don farin ciki. Na gode sosai 'yar uwa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara buɗa miki, ya sa miki nasibi a cikin kasuwancinki. Ta ce amin my Luba, ki kula da kanki. Ba na son kina tsayawa mijinki yana dukanki a gaban 'ya'yanki da kishiyarki. Ki dinga guduwa don wallahi Musa idan bai kiyayi dukanki ba sai na bashi mamaki. Na ce wallahi kuwa gashi tun da ya auro Aisha duka ɗaya ya yi mata 'yan uwanta suka taka masa birki bai sake gwadawa ba, tunda ita ya ga gatanta. Ni kuma babarmu sai ta ce a bar shi ya ci darajar 'ya'ya. Anty Hajjo ta ce ai idan ya sake muka gauraya wallahi rufe idona zan yi, ko ita ba zan saurara ba. Na ce ai yanzu ya rage tunda ya auri wacce matarsa suka fara asirce shi sai abin ya taɓa lafiyarsa. Kullum cikin ɓacin rai da zafin rai yake, amma baya iya kataɓus. In kin ji kaidinsa sai a tukubar mai tsire. Hajjo ta ce can ta matse musu, wai akan Musa har za ka saɓa wa Ubangiji. Na ce wallahi kuwa. Mun yi hira sosai ina ta godiya muka ajiye waya. Sai ga angon Indo ya shigo yana washe haƙora ya ce, Maman Kairat da mutuniyar kike waya ko? Na ce eh ita ce. Ya ce masha Allahu na shigo na ji kina ta godiya ko jarin ta sake ɗora ki. Ita ai ba ta gajiya baiwar Allah. Na ce a'a fa ba kuɗi ba ne. Buhun taliya 'yar awo ta siyo wa yaranmu ta karyawa idan za su makaranta. Musa ya ɓata rai ya ce taliya 'yar buhu dai, amma shi ne kike ta zabga godiya ke ga 'yar uwa. Ina tsiya ina taliyar buhu ɗan tsinke banda tona wa kai asiri. Ina iya ƙoƙarina ba kwa gani. A zamanin nan na tsadar rayuwa daga ke sai 'ya'yanki ku shida, kamar ina kiwon jakai, ba kwa gode wa Allah. Ba dan ina cin kuɗina da ba na biye wa cikinku ba da sai na fi ƙwarangwal rama. Ku dai a baku a baku sai ka ce tsuliya. Ku ba kwa bayarwa sai dai a baku. Aisha ta ce kai da wa kake neman yin batsa gaban yara? Ya ce waccan matar ce mana sai godiya take yi kamar sabuwar maroƙiya. Ashe wai ba ma kuɗi aka bata ba wai taliya 'yar awo. Ki ji fa kayan takaici. Aisha ta ce yi haƙuri Kalam, Allah ne ya haɗa ka da kazar wahala sai dai ka yi ta figewa. Musa ya yi tsaki ya shige ɗakin Aishar. Aisha a ranta ta ce ko da karen hauka ne ya cije ta za ta ba wa kura ajiyar nama. Zan bincika in gani idan wahala ta ce ta yanke sai in kai wa Umma mu rabu lafiya. Ta kafa ta tsare duk motsin Luba tana ankare. Luba ni kuma faɗan Musa dariya ya bani. Ba zan ce kuɗin ba ne bare ya yi min wayo ya karɓe, ya hana ni in tambaye shi cibi ya zama ƙari. Can na ji alert, haba murna sai ta dawo sabuwa. Na kira babarmu na ce ta taya ni yi mata godiya. Ta ce ba komai ke ma Allah ya albarkace su. Wankin mu da yara na tulo da yake Asabar ce cikin jin daɗi muke yi ni da yarana. Aisha sai tura ciki take yi gaba. A tsakar gida ashe ita da dalili wai goro a miya. Sai da suka tafi Islamiyya na ɗauki ATM ɗina na tafi bakin hanya gurin mai POS na ciro kuɗina cas ko charges sai da ta turo masa. Kasancewar akawunt ɗin nawa 0.0 ne. Na zuba su a jaka da risit ɗin na taho gida. Ina tunanin yacce zan ba su tsaro zuwa washegari da zan yi asubancin tafiya in siyo kaji da dusarsu da maganinsu. Ina cike da murnar dawowata sana'ata da nake matuƙar so, don za mu ci zan samu 'yar ribata kuma. Aisha tana ganin fitar Luba ta faɗa ɗakinta. Wayar Luba na jikin sola ta sa caji ta ciro ta. Dama Luba ba ta rufe wayarta. Directly gun message ta shiga. Ido ta zazzaro ganin alert ɗin 200,000. Murna ce ta kama ta tare da haushin Luba ta ce ji jaka tana zaune bata sha wuya ba, ba ta sata, bata ɗauki alhaki ba, amma ta samu wannan kuɗin a sama. Ta goge alert ɗin ta mayar da wayar ta fice tana tsara yacce za ta ƙwamushe su a daren yau. Na dawo Aisha tana tsakar gida ta bi ni da kallo. Na ce mata sannu mai ciki.
Dariya ta yi ta ce, "Yauwa Maman Khairat, daga ina haka?" Share ta na yi nima na wuce ɗaki na gyara labule na buɗe sif ɗita. Na sa jakar a ciki na ɗauko makulli na kulle na saka makullin a aljihuna. Cikin dare na ji Musa da Aisha sun fito, ya tarairayo ta sai nishi take yi. Suka tafi asibiti. Ni dai na yi mata sannu na dawo na yi kwanciyata. Ba su jima ba suka dawo na buɗe musu gida. An ciko musu leda da magunguna. Sunan na sake yi mata na wuce ɗakina. A wannan dare bacci na rabi da rabi ne. Ina ta tashi ina duba kuɗaɗena. Lafiya lau suka kwana. Ina yin sallar asubahi na ɗebi ruwan zafi na shiga wanka don da wuri zan fita. Sai da na gama na fito na shirya tsaf. Na ɗauko jaka na ji ta sakwato ba nauyi. Da sauri na buɗe ta, wayam sai takardar rasit a lafe a gefen jakar. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khairat, Abba, Walid, Fatima, ku zo nan." A guje suka baro gurin alwalar suka shigo suna, "Umma, lafiya?" Gumi ne ya fara karyo min, tashin hankali ya hana ni magana. Da ƙyar na ce musu, "Da na shiga wanka Abbanku ya shigo ɗakina?" Suka ce a'a, bai shigo ba. Abba ya ce, "Amma na ga anty ta bi ki ban ɗaki tana taɓa miki riga, menene Umma?" Na ce ita ce, wallahi tallahi billahillazi ita ce, makullin ta ɗauke ta zo ta yashe ni ta mayar min da rigar. Wallahi yau ko me zai faru sai ta bani kuɗina. Waje ne kamar kububuwa don fusata, ba sallama na faɗa ɗakin. Ban ga Musa a ciki ba sai Almarar. Tana gani na ta miƙe zumbur ta yi baya a tsorace. Fisgo ta na ce, "Zo nan munafuka ɓarauniya, ba ni kuɗina ko in fasa wannan cikin in ga tulin ɓerayen da kike dakon su." Ta ce, "Ni ban ɗaukar miki kuɗi ba Maman Khairat, caje ni ki gani." Haushi ne ya sa na hamɓare bakinta ya ɓalle da jini. Na naushi tsakiyar fuskarta na kwarfe shegiya na danne mata kai na ce, "Ba ni kuɗina kafin in rage mungun iri." Ihu ta ƙwalla jin ta kasa ƙwatar kanta. Ban ji shigowar Musa ba sai ji ne an fisge ni kamar kaza ya yi wurgi da ni a waje ya fara faɗa. "Kashe ta zaki? Wanne irin jahilci ne wannan? Ki danne mai juna biyu." A fusace na miƙe na ce, "Ko mai juna uku ce yau sai ta bani kuɗina tunda ba ta da gado na." Musa ya ce, "Wanne kuɗin aka ɗebe miki?" Na ce, "Wanda Anty Hajja ta turo min jiya 200,000." Musa ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "In yi wato an ci danƙo har da su kaza. Kowacce jaka ta sha iska sai ta ce Aisha ta mata sata. Da bakinki kika ce buhun taliya 'yar awo ta turo miki, yanzu kuma ki ce 200,000." A dake na ce, "Ai ɓoye maka ne saboda kada ka kuma yi min yacce ka saba, kuma ma rasit ɗin yana jakata kuma alat ɗin shi ma yana nan." Musa ya tala baki ya ɗaga kafaɗa ya ce, "A banza man kare a gona, ba ki da ko sisi, wannan matsalar ki ce." Na bangaje shi na ce, "To zuba ido ka ga yacce zan yi maganin matsalar tawa." Ya cafko ni na zille na sake shiga ɗakin tana raɓe. Aisha ta fashe da kuka ta ce, "Ki tsaya mahaukaciya in baki abinki, kar ki kashe ni." Ta fara kiciriyar cire rigarta tana laluba ƙasan cinyarta. Musa ne ya shigo ya sake kama ni zai fitar da ni. Hannunsa na kama na gartsa masa cizo ya sake ni yana yarfa hannunsa cikin azaba. Ita ja'irar ta tsaya ganin mai ceto ta fasa bani. Na caɓe cikin na laluba sai na ji kamar jaka. Riƙe ta ne na fusgo ta. Shi kuma Musa zafin cizo da ganin ina kai wa cikinsa hari ya sa shi yi min ɗaukar yara. Har waje ina ihu ina kuka ina ce masa ya tsaya na kusan ƙwatar kuɗina. Bai saurare ni ba ya fara bal da ni yana kifa min mari yana duka na ko ta ina. Ni kuka yara na kuka. Suna masa magiyar ya daina duka na amma kamar suna zuga shi. Tun ina kuka da ƙarfi sai da muryata ta dashe. Mijin maƙociyata da wani mutum su ne suka ƙwace ni a hannun Musa. Suka fita da shi waje yana turjewa shi a dole bai gama duka na ba suka katse shi. Da rarrafe na shiga ɗakina duk na fitsara ƙafafuwana don azaba. Yarana suka biyo ni suna ta kuka. Duhu-duhu na fara gani, sai wata ƙara ɗi a kunnuwana, sai na daina jin komai tsit. Khairat ta kurma ihu tana cewa, "Wayyo Ummarmu ta mutu, shi kenan Abba ya kashe ta ya huta, mun shiga uku." Suka ruɗe da koke-koke. A guje Musa da mutanen suka dawo gidan suka afka ɗakin. Musa ya yi fiƙi-fiƙi da idanu. Ya ce, "Ya kuka tsaya? Ku taimaka min ku duba ta, ku ce ta tashi mana." Maƙocinsa ya ɗaga hannunta ya dawo sharaf ya ce, "Ayya ta rasu, sai dai haƙuri. Matar kirki ta yi shahada." Ya ja wanda suka shigo suka yi waje baki alaikum. Musa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Luba, me zan gani yau? Ni fa ba kashe ki ne ba to Allah na tuba, sau nawa kika shanye irin wannan dukan baki mutu ba? Don Allah ki tashi Luba. Kisan kai fa za a ce na yi idan baki tashi ba. Wayyo na shiga uku na lalace." Ya matso a tsorace zai taɓa ta. Abba ya buge Hannunsa ya ce, "Kada ka taɓa mana gawar uwarmu." Khairat ta goye Aisha ta fita da gudu gidan Iya Ladi tana kuka. Walid ma ya fice ya tafi gidan wan ubansu Yaya Audu zai faɗa masa. Abba kuwa sai ajiyar zuciya yake, ya tsare Musa da ido ya hana sa taɓa Luba. Musa sai ya ga yaron ya yi masa kwarjini kamar ba Abba ɗansa ba. Waje ya fice da gudu yana kiran jama'a su kawo masa ɗauki. Suna tsakar gida ana haɗa abin karin kumallo sai ga Khairat ta shigo a guje tana sharɓar kuka, goyon ya sakwarkwace, ƙafarta ba takalmi. Ta ce, "Ku taho mu tafi ku gano Ummarmu, don Allah kar ku bari ta mutu. Baban su Hajara ya ce ta rasu shi da wani." Gidan ya ruɗe da salati. Baba Ladi jagwab ta zauna, ta kamo Khairat ta ce, "Ba ni 'yar, yi shiru Khairat, insha Allahu babu abin da zai faru da uwarku." Khairat ta ce, "Dukan ta fa yayi ta yi don ta ce anti ta sace mata kuɗin da Anti Hajjo ta turo mata." Babarmu ta rushe da kuka tana ta salati da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A guje Fatima ta yi waje, matar Yaya Ali, ta ɗauko hijabi da takalmi da jakarta ta bi bayanta. Mashin ɗin adaidaita ta tare ya ɗauke ta. Cikin sa'a suka hangi Fatima ta ɗauki hanyar gidan Luba, suka ɗauke ta suka tafi. Musa yana fitowa ya hango Yaya Audu ya riƙo hannun Walid suna ta zuba sauri. A guje ya je ya kama Yaya Audu, bai lura da mugun kallon da yake masa ba, ya cafke hannun Yaya Audu ya ce, "Yauwa Yaya Dakta, zo ka ga 'yar sharrin matar nan, ni za ta macewa a gida daga duka, za ta jefa ni a masifa." Yaya Audu bai ce masa ƙala ba illa fizge hannunsa da ya suka shiga gidan. Yaya Audu ya ɗago Luba ya duba ta har sannan ba ta numfashi, ya ɗebi ruwa ya fesa mata. Sannan ya fara danna mata ƙirjinta. Shiru sai ya koma ya kama ƙafarta ya fara murza tafin ƙafarta da ƙarfi cikin sauri. Yatsun hannunta ne ya motsa. Musa ya ce, "Yauwa Yaya, na gode, ta motsa. Kai, yau na shiga masifa. Ai ni ma dole a gwada BP ɗina don wallahi ƙila jini na ya hau." Sai da ta yi ajiyar zuciya numfashinta ya daidaita. Sannan Yaya Audu ya faki Musa ya ja shi waje a tsakar gida ya cafki wuyansa ya fara kirɓa masa kyawawan naushi da hauri da mangari. Yana yi yana yi masa masifa. "Ka yi wa mace wannan dukan a cikin gidanta gaban 'ya'yanta, kuma a kan gaskiyarta don ba ka da hankali, amma ko a jikinka kamar baka san ta ba, hukuncin da za a yi ma kaɗai kake tunani. To wallahi baka daki banza ba. Iyayenta idan ba lusarai ba ne za ka gane ba ka da wayo. Ɗan iska mara mutunci. Yaronka na cikinka shi ne ya zo ya ce min in samo masa bindiga zai harbe ka, ka kashe masa uwa. Ina hankalinka ya tafi? Mugun halinka zai sa ka tafka babbar asara. To akwai asarar da ta wuce 'ya'yanka su zama maƙiyanka?" Musa bai yi tsammanin dukansa zai yi ba, duk da ya ga ransa a ɓace ya zata faɗa zai yi masa. Ga shi ya rasa yacce zai ƙwaci kansa, don idan girma ko ƙarfi yake ji Yaya Audu ya linka shi. Jin azaba ta yi masa yawa yana neman fashewa da kuka, ga Aisha sai kallonsa take kamar a sinima, ya sa ya tura sa ya wurce kansa ya zura da gudu waje. Sanda Yaya Audu ya ɗauka ya rufa masa baya. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.